Mai Martaba Sarkin Musulmi ya sanar da ranar Laraba a matsayin 1 ga watan Sha'aban. Jihohin Najeriya guda uku sun kai ƙarar Gwamnan Babban Bankin Najeriya wato Godwin Emefiele da Ministan Shari'a Abubakar Malami ƙara akan raina kotu. Matar shugaban ƙasa Aisha Buhari ta yi Allah-wadai da wanda ya yi mata kutse a shafinta na sada zumunta. Ina son mijin aure, inji wata soja matashiya mai suna Murja Soja. Ku kasance a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka don jin cikakken rahoton. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Fadar Mai Martaba Sarkin Musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta sanar da ranar Laraba a matsayin 1 ga watan Sha'aban. A wani saƙo da Sarkin Malaman Sokoto kuma sakataren kwamitin ganin wata Malam Yahaya Muhammad Boyi ya aikewa da kafofin yaɗa labarai, ya ce Mai Alfarma Sarkin Musulmi ya tsayar da ranar Laraba a matsayin 1 ga watan Sha'aban. Tun da farko dai kwamitin ganin wata na Mai Alfarma Sarkin Musulmin ya wallafa a shafin Twitter cewa kasancewar ba su samu labarin ganin jinjirin watan ranar Litinin ba, Mai Alfarma Sarkin Musulmi ya sanar da ranar Laraba 22 ga watan Fabrairu a matsayin ranar 1 ga watan Sha'aban. Ganin watan Sha'aban abu ne mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar Musulmi, saboda shi ne watan ƙarshe kafin na Ramadan. Wata mai tsarki da watan Ramadan, wata mai tsarki da suke azumin tsawon kwana 29 ko kwana 30. Jihohin Kaduna da Kogi da Zamfara sun kai ƙarar Ministan Shari'a na Najeriya Abubakar Malami da Gwamnan Babban Bankin ƙasar Godwin Emefiele saboda zargin ƙin bin umarnin Kotun Ƙolin ƙasar kan wa'adin amfani da tsofaffin takardun kuɗi. A wata sabuwar ƙara da suka shigar gaban kotu, jihohin uku sun gargaɗi Ministan Shari'a na ƙasar da gwamnan CBN ɗin kan ƙin bin umarnin hukuncin da kotun ta yanke ranar 3 ga watan Fabrairu. Jihohin sun ce aiwatar da tsarin ya jefa al'ummomin jihohinsu cikin mawuyacin hali. A ranar 8 ga wata ne Kotun Ƙolin ƙasar ta dakatar da CBN daga wa'adin da ya sanya na daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin ƙasar, bayan da jihohin uku suka shigar da ƙara suna ƙalubalantar wa'adin. To sai dai ministan shari'ar ƙasar, wanda shi ne ke wakiltar gwamnatin tarayya a shari'ar, ya ce Kotun Ƙoli ba ta da hurumin shiga cikin lamarin. Sannan kuma Malami ya ce masu shigar da ƙarar ba su sanya CBN cikin ƙarar ba. Daga baya ne kuma jihohi bakwai suka shiga cikin jerin jihohi da ke goyon bayan jihohin uku, a yayin da jihohi biyu suka marawa gwamnatin tarayya baya. Uwargidan Shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari ta ce ta bayar da umarnin a goge wani labari da ba na gaskiya ba da ya bayyana a shafinta na sada zumunta. Da safiyar Talata ne dai aka wallafa wata sanarwa ta bogi da aka alaƙanta da CBN a shafin Facebook da Instagram na Aisha Buhari, inda aka bayyana ƙara wa'adin amfani da tsofaffin takardun kuɗin ƙasar har izuwa 1 ga watan Maris mai zuwa. To sai dai a wata sanarwa da Babban Bankin ƙasar ya fitar, ya gargaɗi masu yaɗa wannan labari. Cikin wani saƙo da Aisha Buhari ta wallafa a shafinta na Instagram, ta ce wannan ba shi ne karon farko ba da ake yi wa shafinta kutse. Matar shugaban ƙasar Aisha Buhari ta ce wannan mutumin mai kutse ne kuma mai mummunar zuciya da ke da aniyar ɓata min suna ta hanyar amfani da shafukana na sada zumunta. Amma ina mai tabbatar muku da cewa wannan shi ne karo na ƙarshe da zan musanta wani labarin ƙarya da aka wallafa a shafina da kaina, inji Aisha Buhari. Aikin jami'an tsaro ne su gano wanda yake min kutse a shafukana domin ɗaukar matakin da ya dace, inji ta. Ana dai ci gaba da nuna damuwa kan yaɗa labaran ƙarya gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe a ranar Asabar mai zuwa. Wata matashiyar soja ta bayyana damuwarta matuƙa yadda samari suke nuna musu halin ko-in-kula sakamakon kasancewarta soja. Matashiyar ta bayyana cewa ita ƙofa a buɗe take ta yi aure matuƙar ta sami mijin da halinsu ya zo ɗaya. Tare da fatan Allah ya kawo mata mijin aure a kusa-kusan nan ta samu ta yi aure. Inda ta ce kasancewarta soja ba zai hana ta ta yi aure ba. Tana neman mijin aure mutumin kirki wanda ya san ya kamata ta aura. Mutane samari su daina jin tsoron aurensu kamar yacce ita wannan matashiya soja ta bayyana. A nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto namu na wannan lokaci. Sai Allah ya ƙara sada mu a rahotanninmu namu na gaba. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Sannan kada a manta, idan farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yaɗa wannan labarai don al'umma su ji su san halin da ake ciki. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.